Barkanku da zuwa Just Ameera Hausa TV. Dan wannan ne zuwan ku channel ɗina na farko, ku danna mun subscribe tare da kunna alamar ƙararrawar sanarwa domin a sanar da ku a duk sanda na ɗora bidiyo.
Episode 2. Komawa ita ma Jehan ɗin ta yi, ta zauna ta dafa mom kamar za ta yi kuka ta ce, "Mama, dan Allah ina Rimsha?" Har lokacin mom bata samu damar ta yi musu magana ba. Hasali ma dukar da kanta ƙasa ta yi, tana sauke ajiyar zuciya. Hawaye Jehan ta fara yi, don duk da wannan rashin shirin da suke da Rimsha, tana bala'in son ƙanwar tata. Tsawon mintuna 30 mom ta ɗauka, sannan ta ɗago kai ta kalle su cikin karayar zuciya ta fara magana. "Anty Aisha, ban ga Rimsha ba, babu ita, duk inda muka san za mu ganta, mun duba ba mu ganta ba. Tashin hankali iya tashin hankali." Gwaggo da Jehan sun shiga cike da matsananciyar damuwa da tashin hankali. Gwaggo ta ce, "Ai zama bai gan mu ba, tashi za ku yi mu wuce police station mu kai report." Girgiza kai mom ta yi tana faɗin, "Anty Aisha, kin manta da abin da Alhaji Shitu ya faɗa mana?" "A'a Maryam, ban manta ba, amma ai yanzu ya zama dole mu je police station don wannan ba ƙaramin case ba ne. Kin san dai idan Allah ya yi Nawazuddin ya zo yanzu ba za su ƙare da shi ta daɗi ba ko?" "Na sani Anty Aisha, na sani, amma yanzu ba mu isa mu je police station ba. Jiya ma da na ce mu je, ido na ne ya rufe gaba ɗaya, banda haka ban isa in yi wani zancen police station ba. Maryam, yanzu to meye abin yi?" "Anty Aisha, sai dai fa mu zuba wa sarauta Allah ido, mu ci gaba da yi wa Rimsha addu'a, amma batun mu je police station mu fita neman ta ma ya ƙare daga yanzu don gudun ukubar da za mu shiga. Kin ji dai abin da Alhaji Shitu ya ce mana ko?" Shiru Gwaggo ta yi tana tunani, ita kuwa Jehan sai ruwan hawaye take yi. Wani na bin wani. Tana mai dana sanin ƙin zuwa aikin da aka yi mata har aka aika Rimsha. Yanzu ga shi uwarta ɗaya tilo a duniya ta ɓata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jugum jugum suka yi dukkansu, ba mai iya yi wa ɗan uwansa magana. Kowa da abin da yake tunawa a ransa, amma kallo ɗaya zaka musu kaga tsananin tashin hankali akan fuskokinsu. Kano State, katafaren story building ne guda biyu. Gida ne mai matuƙar kyau da tsada. Iya haɗuwa gidan nan ya haɗu. Kai da ganin gidan nan ka san masu rayuwa a cikin wannan gida ko dai wani babban makusancin gwamnati ko wani babban ɗan kasuwa. Gate ɗin gidan kaɗai ma abin kallo ne. Ɓangare biyu ne a cikin gidan. Ga wani ɗan madaidaicin kogin ninkaya a harabar tsakar gidan. Daga gefen hagu, katafaren parking space ne mai ɗauke da ƙaton rumfa, ga danƙara danƙaran motoci uku a wajen. Ƙirar Mercedes-Benz, McLaren, Solus GT, Rolls Royce Bold Steel. Motocin kawai abin kallo ne. Daga gefen dama kuma shuke-shuken fulawoyi ne a wajen masu matuƙar kyau da ban sha'awa. Launin ja, yellow. Daga ɗan gefen parking space wani katafaren wajen hutawa ne da ke kewaye da glass. Wajen ɗauke yake da tamfatsa-tamfatsan kujeru masu numfashi set ɗaya launin sky blue. A tsakiyar kujerun wani haɗaɗɗen sofa table ne mai ɗan girma a wajen. Gefe guda kuma ga makeken fridge a wajen da ke ɗauke da lemukan sha. Kai, ko ta ina gidan nan ya haɗu ba ƙarya. Wani kyakkyawan puppy dog ne fari tas mai yalwataccen gashi a jikinsa ya fito da gudu daga katafaren ƙofar da za ta sada ka da babban falo na gidan. Da gudu wata 'yar matashiyar yarinya ta fito daga ƙofar wadda a shekaru ba za ta wuce 13 zuwa 14 ba. Tana sanye cikin wando jeans guntu zuwa gwiwa da 'yar riga baƙi mara nauyi, kanta ba ɗankwali, ta saki gashi har zuwa bayan wuyanta. An zuba mata ƙananan kitso a kan nata. Kyakkyawa ce sosai, chocolate color. Tana da dogon hanci da kyakkyawar fuska, ga manya-manyan ido farare tas kamar madara. 'Yar siririya ce, ba kuma siririya sosai ba. 'Yar madaidaiciya. Da gudu ta biyo puppy dog ɗin nan tana faɗin, "My dolly, ki tsaya mana, haba dolly na, so kike na yi kuka ne?" Gudu dolly take sosai, yarinya tana bin ta a baya. Har sai da suka kai wajen wasa da ke gidan. Waje ne mai girma, ga gefen buga basketball a gefe, ga wajen lilo, ga wajen hawa doki, wasa da motoci na yara da dai sauran wasu wajen ya haɗu iya haɗuwa. Saman lilo Dolly ta hau ta zauna, da gudu yarinyar ta ƙaraso wajen tana haki tana mai da numfashi. Ta tsaya ta riƙe ƙugun ta da hannunta duka biyun tana kallon dollynta, yayin da ita ma dollyn take kallo. "Why Dolly kike wahalar da ni? Me na miki?" Tsalle Dolly ta yi ta faɗo jikinta, hannu yarinyar ta sa tana shafa jikin dollyn. Dolly ɗin tana kallon fuskarta.
Daidai lokacin wani babban alhaji ya iso wajen. Kai da ganinsa kasan naira ta zauna masa. Kyakkyawa ne sosai, fari tas da shi kamar Balarabe. Ga kyakkyawan saje da gemu dogo, da ka gan shi kaga ustaz. Ya ji hutu, fatar jikin nan nashi ya kwanta luwai-luwai da shi. Yana sanye da jallabiya brown a jikinsa. Ya ƙaraso wajen yana faɗin, "Baby Jelly, ki zo mu je ki breakfast a gabana kafin na fita." Maƙe kafaɗa Jelly ta yi cikin shagwaɓa da murya mai kamar kuka ta ce, "Daddy, ni ba zan iya cin komai ba. Don Dolly na tun jiya ta ƙi cin abinci, fushi take da ni fa Daddy." Ta kai ƙarshen maganar kamar za ta yi kuka. Rungumo ta Daddy ya yi tare da dollyn nata yana ɗan bubbuga bayanta cikin sigar rarrashi ya ce, "Haba babyn Daddy, mu je ki ci abinci, zan kira Dr. Sadiq ya duba dollyn naki sai mu ga me ke damunta ya sa ta ƙi cin abinci." Maƙe kafaɗa ta yi tana faɗin, "Ni Daddy, idan baka kira doctor ya zo ya fara duba ta ba, ba zan iya cin komai ba." "Ok, mu je na ɗauki wayata na kira doctor ɗin. Ko don ki samu ki ci abinci, ni ma na samu na fita, ana ta kira na a ofis tun ɗazu, kuma na san in na tafi ba cin abinci zaki ba." To, ta ce masa, ya kama hannunta tana rungume da dollinta suka wuce cikin falo. Katafaren falo ne mai girman gaske mai ɗauke da manya-manyan sofa set set biyu launin ruwan madara da brown, sai wani kyakkyawan tebur ɗin cin abinci mai ɗauke da kujeru shida. Daga gefe wani makeken TV plasma a manne a bango. Falon ya ji komai da ake buƙata. Saman kyakkyawar tebur ɗin Daddy ya wuce riƙe da hannun Jelly. Sai faman turo baki take. Tebur ɗin cike yake da kayan abinci kala-kala. Zama ya yi tare da zaunar da ita ma a saman kujera kusa da shi, ya ɗauko wayarsa da ke saman tebur ɗin ta gefe ya shiga contact ya lalubo wata namba da aka yi saving da doctor ya fara kira. Bugu ɗaya doctor ya ɗaga. Cikin nutsuwa Daddy ya ce, "Assalamu alaikum." Daga ɗayan ɓangaren doctor ya ce, "Wa alaikum assalam. Alhaji, ya gajiya?" "Lafiya lau doctor. Daman na ce idan kana kusa ka zo ka duba mana Dolly, ta ƙi cin abinci tun jiya." "To Alhaji, gani nan zuwa." "Ok, sai ka zo." Ya kai ƙarshen maganar tare da katse kira. Mayar da wayar ya yi ya ajiye a gefensa. Ya ɗauki spoon da ya fara cin abincinsa da shi kafin ya fita kiran Jelly. Ya ɗibo abincin ya kai saitin bakin Jelly. Ya kai saitin ɗan bakin Jelly yana faɗin, "Ci ko my baby." Turo baki ta yi tana faɗin, "No Daddy, ni ba zan ci ba gaskiya, sai Dolly na ta ci." "Haba baby, kin ji fa doctor ya ce zai zo ya duba ta. To ki ci naki ke ma kafin doctor ya zo ya duba ta, kin ji? Yauwa babyn daddynta." A hankali ta buɗe ɗan bakin nata ya zuba mata ta fara tauna a hankali a hankali. Tana turo baki a haka har ta haɗiye, ya sake ɗebowa ya kai mata bakinta. Ta ansa ta fara ci a haka ya rinƙa lallaɓa ta har ta ci ta ƙoshi, sannan shi ma ya ci ya ƙoshi kafin ya miƙe ya riƙo hannunta suka haye sama. Tana rungume da dollinta suka shige wani haɗaɗɗen ɗaki mai ɗauke da katafaren gadon kwanciya da ke shimfiɗe da farin zanin gado na alfarma, sai ma keken durowar sanya kayansu. Sai da suka isa tsakiyar ɗakin ya saki hannunta ya nufi toilet yana faɗin, "Bara in yi wanka baby na. Zauna, idan kin ji doctor ya shigo sai ki kai masa dollynta. Dollyn ya fara duba ta kafin in zo." Wucewa ta yi ta haye saman katafaren gadonsu ba tare da ta yi magana ba, shi ma ya wuce ya shige toilet. Da zamanta ba fi minti 10 ba doctor ya zo. Jin doctor ya zo ya sa ta fito da gudu ta miƙa masa dollinta tana faɗin, "Uncle, ka duba ta, ta ƙi cin abinci kwata-kwata." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. Tun daga nesa doctor ya ƙura mata ido yana kallon ta har ta ƙaraso gabansa. Tana miƙa masa dollyn. Hankalinsa na kan kyakkyawar fuskar tata. Bai ma san tana miƙa masa wani abu ba. Sai magana take masa bai ji ta ba, hankalinsa ya yi nisa, kallon fuskar nata kawai yake. Tana ƙoƙarin sa masa kuka Daddy ya fito yana faɗin, "Doctor Sadiq, har ka iso?" Yar firgit doctor ya ɗanyi kafin ya ce, "Eh, na iso." Ya yi magana tare da ansar dollyn da Jelly take miƙa masa. Cikin sauri ya fara duba ta. Da gudu Dolly ta wuce ta rungumi Daddy tana faɗin, "Daddy, ba na so a yi wa Dolly ta allura." Rungume ta Daddy ya yi. Suka koma saman kujera mai zaman mutum biyu suka zauna, shi kuma doctor ya fara aikinsa yana satar kallon Jelly. Doctor babban mutum ne wanda akalla zai kai shekaru 35 a duniya. Yana da kyansa daidai gwargwado. Ɗa ne ga abokin Daddy, suna shiri da Daddy sosai. Miƙewa Daddy yayi yana faɗin, My baby, zauna ki kalli dollinki. Doctor na duba ta, bari na yi shirin zuwa ofis ko? Jinjina masa kai ta yi tana faɗin, "To Daddy." Wucewa Daddy ya yana faɗin, "Sadiq, don Allah ka duba mana dollyn nan da kyau. Mu ji ainihin me ke damunta. Me yasa ba ta cin abinci? Kaga kwanaki ma haka ta mana. Don Allah wannan karon kam ina son sanin ainihin asalin abin da ke damunta." Ya kai ƙarshen magana tare da hayewa sama ya shige bedroom nashi don shirin zuwa ofis. Daddy na tafiya Dr. Sadiq ya dubi Jelly da ta buga tagumi ta tsare sa da manya-manyan idonta tana kallon yadda yake duba Jellyn nata. Ɗago ido yayi ya kalli sama, ganin kamaran falo a kunne ne ya sa ya ɗan ɓata rai tare da mai da kansa kan dollyn ya ci gaba da ɗan dube-dubensa. Ita dai Jelly ta zuba masa ido tana kallonsa. Wace ce Jelly? Jalila kenan, ɗa ɗaya tilo ga Alhaji Abdulmalik Salman Sultan. Tun Jelly na da shekara 2 mahaifiyarta ta rasu, daddynta kuma ya ƙi yin wani auren, ya ci gaba da zama da 'yarsa, su biyu suke rayuwa cikin wannan katafaren gida. Sai masu musu girki, Nana da Zuwaira. Alhaji Abdulmalik bai cika zama sosai a gida ba. Wannan dalilin ya sa ya sanya kyamarori gaba ɗaya lungu da saƙo na gidansa don ya rinƙa ganin halin da 'yarsa ɗaya tilo take ciki. Yana bala'in son Jelly sosai fiye da ransa. Duk abin da take so shi ma shi yake so. Yana son farin cikin ta kasancewar ita kaɗai ke gare sa. 'Yan uwan mamanta sun yi sun yi ya bar su su ɗauke ta su riƙe ta a wajensu, amma ya ƙi. Sannan an yi an yi da shi ya ƙara wani auren, nan ma ya ƙi ƙarawa. Don gani yake duk wanda zai auro ba za ta riƙe masa Jellinsa yadda ya dace ba. Shi yasa ya zamansa daga shi sai ita sai masu aiki. Wannan shine takaitaccen wacece Jelly. Shirye cikin wata danƙarerriyar shadda sky blue Daddy ya fito, ya sanya hula da takalma farare, sai ƙamshi yake zubawa. Ya yi kyau sosai. Inda ya bar Jelly nan ya dawo ya same ta. Ta buga tagumi tana kallon dollinta. Kusa da ita Daddy ya zo ya zauna yana faɗin, "My baby, kar ki damu. Dolly za ta samu lafiya ta dawo normal." Kwantar da kanta ta yi saman cinyarsa tana faɗin, "Daddy, ina jin kamar zan yi kuka." Kallon Doctor Daddy ya yi kafin ya ce, "Dr. Sadiq, ya ake ciki ne? Me yake damun Dolly ɗin namu?" Satar kallon Jelly Doctor ya yi kafin ya fara magana. "Alhaji, za ka fita ne?" Gyaɗa masa kai ya yi. Daddy ya yi, "To mu je tare sai na sau mata magungunan da suka dace ko? Don gaskiya Dollyn ba ta da lafiya, tana da matsala a zuciya, amma insha Allah tana shan maganin nan za ta samu sauƙi." "Ok, to mu je mana. Amma ni zan wuce ofis, idan ka siyo maganin sai ka zo ka bata." Miƙewa doctor yayi yana faɗa, "Ba damuwa, zan dawo na bata magani. Jelly, a kula da Dolly, sai na dawo, yanzu zan zo na bata magani ta warke ta ci abinci, kin ji ko?" Da fara'a ta amsa ta, "To uncle, sai kun dawo." A tare da Daddy da doctor suka fice daga falon. Kowa ya shiga motarsa, direba ya ja Daddy, shi kuma doctor ya ja kansa, suka fice daga gidan suka bar Jelly rungume da dollinta tana jiran doctor. Katsina. Washe gari haka su Mom suka tashi cikin ƙunci da jimami akan kwana biyun da ɓatar Rimsha. Har Mom ta yi mugun rama saboda tunani. Yau ma kamar kullum zaune suke tsakar gida saman tabarma sun yi jugum-jugum kamar waɗanda aka aiko da saƙon mutuwa. Jehan na zaune daga ɗan gefen su saman 'yar ƙaramar kujera tana riƙe da wayarta tana ƙoƙarin yin posting hoton Rimsha a shafinta na Facebook. Tana gab da ɗora hoton sai maganar Mom na jiya ta faɗo mata a rai inda take cewa, "Aisha, kin san dai Alhaji Shitu ya gargaɗe mu akan zuwa police station ko?" Tuna hakan ya sa gudun kar ta jawo wata matsala ya sa ta ɗago ta kalli Mom, murya cike da damuwa ta ce, "Mom, ina son in ɗora hoton Rimsha ya shiga duniya, ko Allah zai sa in samu wanda ya ganta." Waro ido waje Mom ta yi kafin ta ce, "Ki dai tona mana asiri. Ina ga Jihan kin gaji da zama duniya ne shi yasa." Cikin sauri Gwaggo ta ce, "Kar ki kuskura ki yi wannan ganganci. Duk wani tsohon account naki na media ma ki sauke shi ki buɗe sabo, kuma kar ki kuskura ki ɗora fuskar ki. Ki san dai ba wanda bai san fuskar ku ba a ƙasar nan." Jiki ba ƙwari Jihan ta sauke hoton Rimsha ta fasa ɗorawa, ta yi shiru tare da buga tagumi tana tunanin ‘yar uwarta. "Jihan, ki tashi ki je ki ɗauki bokiti ki ɗebo mana ruwa a gidan su Sadiq mu ɗora girki. Don yau duk gidan nan babu mai kuɗi ko biyar." Cewar Gwaggo. Sukwane Jihan ta ɗago kai tana kallon Gwaggo. Mamaki ma ya hana ta magana, sai tambayar kanta take yi a cikin ranta. Wai shin mafarki nake ne ko da gaske? Ni Jihan zan je ɗebo ruwa. Ya Allah, idan mafarki nake ka sa na yi gaggawar farkawa. Ganin shiru ne ya sa Gwaggo ta ce, "Jihan, da ke fa nake, ki tashi mana."
A kula ta ce, "Wai Gwaggo, mafarki nake yi ne? Ni Jihan ɗin zan je ɗebo ruwa? Kina jin me kike faɗe kuwa, Gwaggo?" Ta yi maganar cikin harshen Turanci. Kallonta da kyau Gwaggo ta yi kafin ta ce, "Ki yi haƙuri Jihan, kin ga kuɗin hannunmu ya ƙare ne. Yau duk gidan nan ba wanda ya tashi da ko sisi." "To Gwaggo, ba akwai kuɗi a account ba? Ai bani ATM kawai za ku yi na je na ciro muku." "A'a Jihan, yanzu kuɗin da suka rage mana lallaɓa su muke za mu rinƙa yi don su riƙe mana ɗan wani lokaci kafin mu ga me Allah zai yi. Yanzu duk abin da bai zama dole ba, ba za mu rinƙa fitar da kuɗi don siyan sa ba," cewar Mom. "Maryam, wai nawa ne ma ya rage a account naki?" cewar Gwaggo. "Anty Aisha, kuɗin ba yawa, kin ga mun sayi gidan nan, mun sayi gado da sauran kayan buƙata, bai fi 300,000 ba ne ya yi saura a cikin. Kin ga idan muka ce komai saya za mu yi, yadda zamanin nan ya zama komai ya ninka kuɗinsa. Wallahi kafin nan da sati mai zuwa kuɗin zai ƙare." "Haka ne Maryam, shi yasa na ce tunda akwai rijiya gidan su yaron nan Sadiq, sai Jihan ta rinƙa ɗebo mana ruwa, ruwan aiki ko?" Gyaɗa kai Mom ta yi tana faɗa, "Haka ne Anty Aisha, kuma ruwan rijiyar su ba laifi. Wallahi Maman Sadiq tana da tsafta sosai." Mom na rufe baki Maman Sadiq ta shigo da sallama ɗauke a bakinta. Tare Mom da Gwaggo suka haɗa baki wajen amsa mata sallama. Ita dai Jihan ta buga tagumi tana tunanin ‘'yar uwarta Rimsha. Duk wannan zancen da su Mom suke yi baya shiga kunnenta. Saman tabarma da suke Maman Sadiq ta zauna, suka gaisa cikin girmama juna, sannan ta yi wa Mom jaje tare da fatan Allah ya bayyana Rimsha. "Jehan, Jehan ɗin Daddy, ki tashi ki je mana," cewar Gwaggo. Kallon sama da ƙasa Jehan ta yi wa Gwaggo kafin ta ce, "Wai ke me yasa Gwaggo ba ki son zaman lafiya ne? Wai da gaske ke ni zan je ɗiban ruwa?" Ta yi magana cikin harshen Turanci. Gwaggo na ƙoƙarin yin magana Mom ta riga ta da cewa, "To shi kenan Jehan, tun da ba za ki je ba, bari ni na tashi na je da kaina." Ta kai ƙarshen magana tare da miƙewa ta nufi kicin, ta ɗauko wani ɗan botiki na roba ta fito ta ɗauki mayafi a ɗaki. Tana ƙoƙarin nufar hanyar fita Jehan ta yi saurin miƙewa ta riƙe botikin tana faɗin, "Da gaske ke mama? Yanzu daman da gaske sai ki je ɗiban ruwa da kanki? Haba Mom, wai me yasa kuke yin haka ne? Ok, bari zan je in ciro kuɗi daga nawa account ɗin sai na siyo ruwan ko?" Kallonta da kyau Mom ta yi tana mugun tausaya wa yaran nata. Rayuwa da baka saba da ita ba, rana ɗaya ka tsinci kanka a ciki, akwai wahalar ɗauka. Cike da tausayi Mom ta fara magana cikin harshen Turanci. "Jehan, ba na son ki sake taɓa kuɗin account naki, kin ji? Kin ga bamu san inda daddyn ku yake ba. Kuma kin san muna cikin haɗari a gaban ki Alhaji Shitu ya faɗa mana komai, kin san komai, kin san me ke faruwa. Kina dai ji Alhaji Shitu ya ce mu ɓoye kanmu, kar mu bari a san inda muke. Idan muka kashe kuɗin hannunmu, waye kike tunanin zai bamu a wannan wahalar rayuwa da ake ciki? Ko so kike mu fita nema har a gan mu a kashe mu ne, eh? Ina son ki zama mai godiya ga Allah a duk halin da kika tsinci kanki. Kin ji ni ko? Wannan rayuwa da muke yanzu ma wata aya ce Allah ya nuna mana. Da muna zaune cikin daular dukiya da jin daɗi, ba mu taɓa sanin halin da 'yan ƙasa suke ciki ba. Amma kin ga yanzu ko ba komai mun samu ƙaruwa, mun ga halin da talakawa suke ciki. Idan Allah ya bayyana daddyn ku kuma Allah ya cika masa burinsa ya ci zaɓe, kin ga ai za mu faɗa masa halin da talakawa ke ciki, ba sai na kusa da shi sun riƙa masa ƙarya ba." Shiru Jehan ta ɗanyi, hawaye na bin kuncinta, da ƙyar ta iya buɗe baki ta fara magana cikin harshen Turanci. "Mom, yanzu shikenan Daddy ba zai dawo ba? Wai ma ina ya je ne? Mom, kin ga kafin ya fita fa ya ce min yana zuwa, zai dawo da wuri, kuma na ji da uncle ya zo yana ce miki bai da tabbacin Daddy zai iya kuɓuta, mu dai mu gudu. Dan Allah Mom, ki faɗa min me ke faruwa ne? Menene gaskiya abin da ya faru da Daddy? Ko dai Daddy ya rasu ne?" "A'a Jehan, ban san inda daddyn ku yake ba, amma kuma me ina da tabbacin bai mutu ba, kuma ina sa ran zai dawo gare mu, zai nemo mu, ina jin hakan a jikina." Ta kai ƙarshen maganar tare da sanya hannunta ta goge wa Jehan hawayen da ke bin kumatunta tana faɗin, "Ya isa haka kukan, kin ji? Ki yi wa daddyn ku da Rimsha addu'a, kin ji ko? Insha Allah za su dawo gare mu, komai zai wuce." Rungume Mom ta yi tana faɗin, "Mom, ba zan iya daina kuka ba, sai dai na tsagaita." Ɗan bubbuga bayan ta Mom ta yi tana faɗin, "Haka ne Jehan, na san ba za ki iya daina kuka ba. Dan uba da ‘yar uwa ba wasa ba, amma addu'a shine abin da ya fi da za ki rinƙa yi musu. Yanzu dai amsa botiki ki je ki ɗebo mana ruwa mu yi abinci, kin ji?" Ba musu ta amsa botiki. Ta saki Mom tana goge hawaye ta nufi hanyar fita. "Jehan, ki daki ɗauka hijabi, kin ji ko?" cewar Mom. Dan girgiza kai Jehan ta yi kafin ta ce, A'a mama, ni ban son hijabin nan gaskiya. Jehan, nan fa ba Abuja bane, cewar Goggo. Shiru Jehan ta yi kamar bata ji me suka ce ba. Ta fice daga gidan. Kanta ba hijabi sai wani ɗan ƙaramin ɗan kwali mai kama da ƙyalle ta ɗaura a kanta. A haka ta fice. Sai da ta fita sannan ta ce, "Bismillahi tawakkaltu alallah, wala haula wala quwwata illa billah." Kallon Goggo Mom ta yi kamin ta dawo kusa da maman Sadiq ta zauna tana faɗi, "Jehan kenan." Murmushi maman Sadiq ta yi ta ce, "Ai yara sarakuna ne." Da yake cikin harshen Turanci Mom da Jehan suka yi magana, hakan ya sa maman Sadiq bata ji me suka ce ba. Girgiza kai kawai Mom ta yi, bata sake magana ba. Shiru wajen yayi kamar ba mutane, dukkansu sun shiga duniyar tunani. Jehan tana tafiya tana yamutsa fuska tana kallon dattin unguwar, kasancewar unguwar talakawa ne sosai, akwai datti ta ko'ina. Kallon banza ta fara yi wa mutanen da ke wucewa a harabar unguwar. Duk inda ta wuce sai ta tofar da yawu ko ta toshe hanci. Tun daga ɗan nesa ta hango su Sadiq da wasu samari sa'anninsa suna buga ƙwallo. Dogon tsaki ta ja kafin ta ce, "Ƙazaman mutane." Ta kai ƙarshen maganar tare da tofar da yawu a ranta tana faɗin, "Allah ya kiyaye na ci abincin da su Gwaggo za su girka da ruwan gidansu ƙazaman yaran nan." Ta shagala cikin tunani da zancen zuci. Bata ma san ta iso wajen su Sadiq ba. Sai ji ta yi ƙwallo ya buge ta a ƙafa ƙarfi har sai da ta yi tangal-tangal kamar za ta faɗi ƙasa. A zafafe ta juyo tana kallon matashin da ya buga ƙwallon. Bugo ƙwallon. Matashi ne mai jini a jiki, yana da ɗan ƙiba da tsawo wanda aƙalla zai kai a shekara 24 ko 25. Kallon banza matashin ya mata kafin ya ce, "Ke, ki wuce ki bamu waje, kin zo kin tsaya wa mutane a waje." Bata ma fahimci me yake faɗi ba. Ta dai fahimci yadda faɗa yake mata. A kula ta fara magana cikin harshen Turanci. "Kai banza ƙazami, kai banda wawa ne ma, ta ya za a yi ku zo kuna buga ƙwallo a kan hanyar wucewa? Jibe ka wani ƙaton banza da kai, cikin yara duk ka fi su girma, ka zo kana shiga cikin yara ko kunya ba ka ji." Ta kai ƙarshen maganar tare da jan dogon tsaki. Fusata iya fusata matashin nan ya fusata, kasancewar yana jin Turanci sosai. A fusace ya nufo ta gadan-gadan, tana tsaye ko motsi ba ta yi ba, sai ma kallon raini da take masa. Yana isowa wajenta, bai yi wata wata ba ya ɗaga hannu zai wanka mata mari. Cikin sauri Sadiq ya riƙe hannunsa yana faɗi, "Haba Fadil, me yayi zafi haka za ka yi yunƙurin marinta?" Fadil na ƙoƙarin yin magana muryar Jehan ta katse su cikin harshen Turanci ta ce, "Lallai kuwa wani ƙazami da kai ne kake yunƙurin taɓa ni? Ai ko da ka yi kuskuren mari na, da ba ka sake mafarkin marin wata ba, da ka yi nadamar zuwa ka duniya." A fusace Fadil ya ƙwace hannunsa ga riƙon da Sadiq ya masa, yana ƙoƙarin kai mata mari. Sadiq ya sake riƙe sai yana faɗi, "Ki tafi inda za ki je, ki yi haƙuri." Kallon banza ta yi wa Sadiq kafin ta ce, "Ba zan je ko ina ba, don Allah ka sake shi ya mare ni idan ba shi da hankali. Wani wawa ƙazami da shi sai wari yake." Ta yi magana da kwakwabiyar Hausarta. Ta kai ƙarshen magana tare da tofar da yawu tana yamutsa fuska. A fusace Fadil ya tura Sadiq sai da yi baya baya ya faɗi ƙasa. Cikin zafin nama Fadil ya ɗaga hannu zai mare ta.
To masu sauraro, a nan zan ɗan numfasa, Jehan fata ta ruduwa. Ni Amira da na karanto nake cewa mu haɗu da ku a episode na gaba. Kar ku manta da danna mana subscribe. Na gode.
Ina godiya da sauraro. Kar ku manta da danna mun subscribe